Sai na Ahmadu Jado, Letana Aliyu, Ajidan Bashir, MDL Addani, waɗanga sunaye ku riƙe su da kyau, riƙo irin na gaske da gaske, domin ana ta wuta ta tashi maƙera, amma ta tashi masaƙa. Yau a Bala Filinge shirin namu za ya sauke kayan shi duka a cibiyar tsaro ta gendarmerie da ake kira da suna GARSI, Groupe d'Action Rapide de Surveillance et d'Intervention. Irin waɗanga cibiyoyin tsaro na gendarmerie akwai guda Makalondi, akwai guda can Tammu. Ƙungiyar ƙasashen Gamayyar Turai ta yi ruwa ta yi tsaki aka kafa irin waɗanga cibiyoyi bayan an kashe maƙudan kuɗi da yawansu ya kai miliyan 2,000 na kuɗin sefa, kwatankwacin euro miliyan 3.55. Har ila yau sun samu horo na musamman gami da kayan aiki daga ƙasar Spain a wurin cibiyar nan da ake kira da suna Gardiya. Maƙudan kuɗi ne aka kashe domin a ba su horo irin na gaske da gaske da yawansu ya kai euro miliyan 17,986 da kuma euro 73 tun cikin watan Disamban shekarar 2016 har kuwa watan Satumban shekarar 2023 cikin ƙasashe shidda ƙarƙashin jagorancin cibiyar nan da ake kira da suna FIAP. To ƙasarmu na cikin ƙasashen da suka ci moriya ta wannan aiki. Su waɗanga jami'an tsaro da ke ƙarƙashin ita wannan cibiya da ake kira da suna GARSI, aikinsu shine su ba da agaji cikin gaugawa, musamman ma a kan iyakokinmu da makwabciyar ƙasarmu ta Mali, domin murƙushe ta'addanci. A hukumance an ƙaddamar da ita wannan cibiya da ake kira da suna GARSI a wata ranar 16 ga watan Janairun shekarar 2019 a babban makarantar nan ta horar da jami'ai na jandarmeri. To bari mu komo a kan abin da ya kawo mu, shine maja-majar da ke faruwa a yankin Abala Filinge. Shaidun gani da ido, ba jita-jita ba, sun tabbatar da cewa waɗanga mutane da za mu zana sunayensu suna da hannuwa dumu-dumu wajen ita wannan cuwa-cuwa ta sai da man fetur kin da ya kamata a sa cikin motoci gami da kayan aiki na jami'an su Garsin a yankin Abala Filinge da kewaye. Amma sai aka samu Kaftan Saina Ahmadu Jado da Letana Aliyu da Ajidan Bashir da kuma MDL Addani da hannuwa dumu-dumu wajen aikata wannan karan aiki da babu ko wata shakka babban cin amanar ƙasa ne, saboda an bayar da shi man fetur kin ne domin a saka cikin motoci gami da kayan aiki na jami'an tsaro FDS mu masu albarka. Amma waɗanga mutane sun ƙwammace su sace shi su saida shi, domin lokaci zuwa lokaci suna zakkuwa wajen istasiyon guda ɗaya tilo da ke da kwai a Bala Filinge, ana ganin sitarnakin jandarmeri ta zo ana tsiyaye man. Kuma abun baƙin ciki gami da takaici, an sha ganin motocin su waɗanga jami'an na GARSI da alamar su ga taya mai shahin kwari da bila, wanda Babu wanda adda irin waɗanga motoci cikin yankin Abala Filinge kakaf sai su waɗanga jami'an ga na Garsi. Wata rana an riske su suna tsiyaya mai cikin biduna masu ɗaukar litir 25 kowannensu, guda takwas, kimanin tano guda, suna tsiyaya shi ga wasu mutane waɗanda su ba jami'an tsaro FDS ba ne. Yanzu kai Addani da kai da Aliyu da Bashir da kuma Saina Ahmadu Jado, su waɗanga mutane da kuke cuwa-cuwa tare da su, in kuka saida musu shi wanga mai na jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka, su kuma wa za su saida ma shi? Kasancewar yankin Abala Filinge hawan moto haramun ne ga duk wani fara hula. Kenan mutanen gari kowa ya san da babu yadda za a yi su aiwatar da zarga-zarga, hatta motocin ma kowa ya san da ba kowane wuri ne suke da hurumin shiga ba. To in kuka saida musu mai, ina ne suke yi da shi? Wa suke saida ma? Wannan tambaya tana buƙatar amsa. Su waɗanga mutane da muka zana sunayensu, ga hoton wasunsu nan suna tsiyaye man, ga kuma bidiyo. Mun ƙalubalance ku, ku hito ku ba da kariya ta musamman, ku ƙaryata wannan magana. Har shin ba ku da hannuwa wajen aiwatar da ita wannan cuwa-cuwa? Saboda ta tabbata in suka sai da shi wanga mai, suna rarraba kuɗin tsakankaninsu. Har ila yau ba ga sayar da mai na jami'an tsaro FDS ba kaɗai suka tsaya, hatta kayayyakin abincin da ake ba waɗanga jami'ai na ita wannan cibiya da ake kira da suna Garsi ta Abala Filinge, hiddowa suke yi su sai da shinkafa da dai sauransu su riƙe kuɗin. Akwai wasu kuɗaɗe da ake tallafa ma ita wannan cibiya da su, wanda a shugaban ita wannan kwamandama gaban su jami'an tsaronmu na Garsin ya kwaɗi da babban murya cewa ai a kuɗaɗen da ake hiddawa wata gina ake yi da su, fondasiyon kaɗai ma ta laƙume kuɗi da yawansu ya kai wajen miliyan 7 na sefa. Nan ma sai ka hito ka kare kanka. Ƙaƙa za a yi ƙasar da ke fama da barazana ta ta'addanci, yankin da aka ce an hana ma talaka hawa moto ko wata mota ko shiga wani wuri sakamakon taɓarɓarewar da al'amarin tsaro ya yi, amma a ce ana aikata irin wannan cuwa-cuwa ba tare da an iya taka ma waɗannan mutane burki ba. Abincin da jami'an tsaronmu na Garsi na Abala Filinge suke ci ba ya da daɗi sam sam sam, domin duk abubuwan da ya kamata a saka a cikin shi, waɗanga mutane sacewa suke yi su tai gari su saida. Kai har an kai matsayin da jami'an tsaronmu na Garsi sun taɓa yin wata hita a wani gari da ake kira da suna Fartal, su je su bayar da agajin gaugawa. Suna kan hanyarsa ta zuwa garin, aka kira su aka ce su mazayo su komo baya. Da suka tambayi dalili, aka ce a'a, ai préfet ne ya ce a fasa wannan aiki. To saboda Allah jama'a, ƙaƙa hankali gami da tunani za ya iya amincewa da halaye da kuma irin waɗanga tabi'u lokacin da ake zakkuwa a kashe talaka bawan Allah, a kwashe mashi dukiyoyi, wani kuma a yi garkuwa da shi a ce ba a sako shi sai an biya kuɗin fansa? Amma a ce akwai wasu maya gurbi daga cikin jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka waɗanda suke son su ɓata ma wanga aiki suna, su ne suke cuwa-cuwa suna wasa da rayukan al'umma. Kai fa abin an kai matsayin da rashin ladabi ya wanzu ko'ina a sassa daban-daban cikin cibiyoyin jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka, saboda yara suna kallon magabatansu na sata. Kalada ana yi daga ɓoye, yanzu ga hili ƙiri-ƙiri suke aikatawa, ba su shakka komi. Dalilin kenan da yasa da yawa daga cikin su dakarun in ma an ba su umarni sai su ki aikatawa. Idan ba a manta ba, a wata ranar 24 ga watan Yunin shekara ta 2025, A cibiyar tsaro ta Treizième Bataillon Inter-Armes da ke cikin Filinge sun tayar da jijiyoyin wuya, inda har abin ya kai su ga lakaɗa musu gaban su ɗan karen kashi, suka yi mishi dukan kawo wuƙa ƙariya da ƙarau, sai da aka yi evacuation shi ƙasar Turkiyya, wanda ake kira da suna Letana Colonel Masa'udu Darimusi. Washe gari a cibiyar tsaron nan da ke can Tera da ake ce ma Compagnie Mobile de Contrôle des Frontières, su ma dakarunsu sun ce atatur, an ba su umarni sun buga kai ga ƙasa, sun ce sun ƙiya. Shi ne bori na huɗu da jami'an tsaron sojoji suka yi, ko baya ga borin da jami'an tsaro suka yi a cikin cibiyoyin tsaro na Tawa da Tarmit. Jami'an tsaro FDS suna ga kukan yunwa, wasu su ce ba a ba su abincin da ya kamata mai gina jiki, abincin amshi rasa ne. Da yawa suna da matsala irin ta kayan aiki, amma duk da haka wasu daga cikin mayagurbin shugabannin sojoji ba su daina aikata ita wannan cuwa-cuwa ba. A sai da abinci, a sai da mai, a ɗebe musu dala 80-80. Akwai sauran batu bai ƙare ba a game da wannan cuwa-cuwa ta Abala Filinge. Wanda ya aiko labari ya ji ba mu haɗe shi ba, ba yana nufin mun yi watsi da labarin ba ne. A'a, sai mun tsaya mun tantance in har babu kurakurai cikin labarin. Muna zuwa, koke-koken ku duk sun shigo cikin hannunmu. Wasu da dama cikin garin Yamai kukan da suke yi, hanyoyi duk sun riga ya sun lalace. Amma ce ni kai a wata rana 25 ga watan Yulin shekara ta 2023, jajibirin Cani ya aiwatar da juyin mulki. Shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya jagoranci ƙaddamar da ayyukan gyaran garin Yamai. To yanzu yau ina aka kwana? Mutanen wajen Hadama, kuma kokenku ya shigo cikin hannunmu. Garin Gegime za mu sake komowa a game da cuwacuwar da ake nan ana yi wajejen Jado, Kafara da dai sauransu. Kai dosiyan ne ga sunan daban-daban. Duk wani wanda ya saci dukiyar ƙasar mu ta Nijar yake nan yana cuwa-cuwa yana ƙarawa, za mu fallasar da sunayensu sai an hiddo ma Nijar da 'yan Nijar hakkin da an nasu. Domin Cani cewa yi shi ba ruwan shi da ku talaka, ba ku aiko shi ba. Duk da Cani ya yi watsi da ku, ni na runguma da hannu biyu. Cani ya je can ya ta fama da bindigogi, mu mun ci gaba da fama da kai talaka bawan Allah. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma ɗaukaka